Subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu suna murna, waɗansu kuma suna baƙin ciki a dangane da muƙamin da aka ɗauka aka yi wa Sarki Ali Nuhu, wato jarumin masana'antar Kannywood, yayin da Sarki Ali Nuhu ya daɗe yana amsa sarki a cikin masana'antar Kannywood, duk da irin ƙalubalen da ya fuskanta a cikin masana'antar Kannywood ɗin, kama daga lokacin da ya fara fina-finansa tun ba kala har aka zo aka fara fina-finai masu kala. Wannan gudunmawa ce da ya ba masana'antar ta Kannywood, waɗansu suka ga ya dace a riƙa kiransa da sarki. Hakan kuma ba ya ƙasa a gwiwa ba, aka ci gaba da kiran jarumin da sarki, ma'ana dai Sarki Ali Nuhu, wato The King of Kannywood. Hakika wannan kalma ta hau bakin mutane da dama, yayin da waɗansu a ta wasu fannonin da dama suke ganin ai Sarki Ali Nuhu shishigi ne da son girma yasa yake amsa wannan suna, amma akwai waɗanda suka fi shi fafutuka da tashi tsaye a cikin masana'antar ta Kannywood. Kamata ya a ce in ma sarauta ce su ne za a yi wa, amma kuma yanzu kwatsam an zo an yi wa Sarki Ali Nuhu sarauta a cikin masana'antar Kannywood. Ana cikin wannan ne dama waɗansu mutanen sukan cewa, ko kuma mu ce Hausawa sun ce, ba a san menene gobe za ta haifar ba, sai abin da Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara. Lalle babu shakka sai kuma muka hango Bola Ahmed Tinubu ya ɗau babban mukami ya yi wa jarumin Ali Nuhu na masana'antar Kannywood ɗin, ba tare da duba irin ƙalubalen da ake yi wa Sarki Ali Nuhun ba, duba da duk wanda za a ɗauko a bawa wannan mukami daga cikin masana'antar Kannywood ɗin, haka zalika da cikin masana'antar ta Nollywood, babu wani wanda za a bawa ba tare da an hango aibinsa ba, haka zalika ba tare da an ƙalubalance shi ba. An ce ɗan adam mai wuyar gane hali, idan ka yi rawa ya ce ka yi rawa, idan ka tsaya ya ce ka tsaya, idan ka yi dariya ya ce ka yi dariya, idan ka yi murmushi ya ce ka yi murmushi. A dangane da ɓangaren waɗanda suke kirarin kare haƙƙin Ali Nuhu akan ganin cewa bai dace da kujerar da Bola Ahmed Tinubu ya bashi ba kenan. A ƙarƙashin waɗanda suke ganin cewa akwai waɗanda ya kamata a ce an zaɓa da yawa a cikin waɗannan masana'antu an ba su wannan muƙami, wanda kuma ake ganin cewa Sarki Ali Nuhu idan dai har an ba shi wannan muƙami, to fa lalle babu shakka akwai wasu halaye da ake tunanin yana da su wajen ganin cewa ba zai tsaya ya kyautata wa mutane ba. Waɗannan halayen za su zo su zauna ne ya ci gaba da aikata abin da yake aikata wa mutane a matsayinsa na celebrity, wanda kuma ana so ne a matsayinka na wanda kake shugaba dole ne zaka zama gentle, zaka zama baka shiga harkoki irin waɗanda suke ta ci barkatai. Duk da cewa Ali Nuhun ya zama haka, to amma kuma hakan shine abin ƙorafi a wajen waɗansu mutanen, yayin da suke ganin cewa jarumin Ali Nuhu yana da girman kai da sauran abubuwa irin waɗanda suke na faɗa. Lalle babu shakka, to dama an ce baki ba za a hana shi da abin faɗa ba, duba da yanayin yanda yake an yanka shi ne dama domin ya samu abin faɗan ya ta faɗa. A daidai lokacin da shi kuma jarumi Ali Nuhu aka waiwaya ta kansa, aka hango irin farin ciki da murna da yake akan wannan mukami da aka ɗauka aka yi masa a matsayinsa na sarki a cikin masana'antar Kannywood, wanda a hakan ma wasu suna cewa ba su yarda ba. Sai kuma aka zo aka mai sarki ga baki ɗaya a masana'antun guda biyu, ma'ana dai Kannywood da kuma ita kanta Nollywood ɗin. Hakan yi matuƙar farantawa jarumi Ali Nuhun, wanda aka cewa an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Lalle babu shakka jarumi Ali Nuhu ya samu sarautar Kannywood, haka zalika ya samu sarautar Nollywood, duk da cewa hankalinsa bai taɓa kaiwa kai ba, haka zalika hankalin wani masoyinsa bai taɓa kaiwa kai ba. Idan mun dawo ta ɓangaren masoyan jarumi Ali Nuhun, za mu tabbatar da cewa kusan kowa yana cikin farin ciki a dangane da wannan sarauta da aka ɗauka aka bawa jarumi Ali Nuhu, duba da yanayin yanda dukkan mutane nan da dama idan shidima za a ce gwamnati ko wani abu sun yi wa shidima gwamnati iya daidai bakin gwargwado, kuma 'yan fim ne, amma ba a ɗau wannan mukami an ba su ba, sai aka yi wa jarumi Ali Nuhu. Wannan abin alfahari ne a matsayin mu na 'yan arewa, abin ya zo arewa, haka zalika abin ya zo wajen namu dan masana'antar mu, kuma an ce zai mulki dukkanin sauran masana'antoci da suke a Najeriya. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kalmomin da suke bakin masoya da kuma waɗanda ma ba sa son kenan. Wannan kuma yin Allah an ce sai dai ta Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana a kyakkyawan sakamako a ko'ina. Sarki Ali Nuhu, Allah ka bashi damar riƙe wannan sarauta da aka ƙara masa a yanzu.